A yanzu haka dai 'yan ta'addar jeji waɗanda suka yi garkuwa da ɗalibai 280 a jihar Kaduna sun buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ba su waɗannan abubuwa kamar haka. Da fari dai waɗannan 'yan ta'adda sun buƙaci sai gwamnati ta ba su naira tiriliyan 40, sannan kuma ta ba su mota ƙirar Hilux guda 16. Sannan abu na uku, a ba su babur Boxer wato Bajaj guda 150. Sannan sun ƙara da cewa idan gwamnatin Najeriya ba ta ba su abubuwan nan guda uku da suka gindaya ba a matsayin fansa ga ɗaliban, to za su kashe su gaba ɗaya. Don Allah jama'a, ku saka yaran nan a cikin addu'a. An jefa iyayensu cikin mafi munin tashin hankali, amma har yanzu an gagara girgiza masu iko da Najeriya su ɗauki matakin da ya dace. Wataƙila saboda yaran sun kasance 'yan arewa ne musulmai waɗanda ba a ɗauke su da daraja ba. Mun ga lokacin da aka sace ɗalibai 'yan matan Chibok, sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta magantu saboda ba musulmai ba ne ɗaliban mafi yawancinsu. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki da mafita ga ɗaliban Kaduna da aka sace. Ya Allah, ka kuɓutar da su a cikin aminci. Wannan dai da kuke gani ra'ayin Datti Assalafiy ne wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Facebook. Mu kuma a namu ɓangaren babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya kuɓutar da waɗannan yara wanda aka buƙaci kuɗin fansarsu naira tiriliyan 40 tare da mota ƙirar Hilux guda 16, sai kuma baburan Boxer guda 150 wato Bajaj. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah Ubangiji, ka kuɓutar da waɗannan yara, ka dawo da su cikin aminci ga iyayensu. Amin summa amin.